Littafin Sakatariya ko Mata kashi na huɗu. Wayyo Allah yallaɓai, yallaɓai a hankali, yallaɓai a hankali, wallahi yallaɓai zan iya mutuwa. Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri sai zuwa gobe. Wallahi yanzu bana jin zan iya ɗaukan ka. Yallaɓai dan Allah ka bari. Eh, na ji zan bar ki, kin gane? Ki yi haƙuri mana. Haba, kar ki manta fa ni ne fa, Mudansir ne fa, mai gidanki. Yallaɓai na shina. Wallahi yallaɓai jina nake tamkar dan suma wallahi. Ka san yallaɓai kana da ƙatuwar bura ne wallahi, shi yasa gaba ɗaya nake jin ka wani kala. Amma dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri, wallahi ban shirya ba. Ban shirya ɗaukan ka a yanzu yadda kake da buƙata ba. Yallaɓai ka yi haƙuri zuwa gobe. Shikenan babu damuwa. Dan zare miki AK-47 na ƙasanki. Amma fa gaskiya ba barin ki zan yi ba. Kawai dai dan sha ɗumin jikinki sannan kuma zan yi romantic ɗinki. Amma na bar ki gaba ɗaya, ke ma kin san ai hakan ba zai yiwu ba. Shikenan yallaɓai, hakan ma na samu. Haka take gyaɗa masa kai tamkar wata ƙadangariya. Shi kuwa Mudansir ɗaga ta yayi ya zare AK-47 nasa kamar yadda ya faɗa. Ya riƙo ta yana wani mulmula mata fiskanta da hannunsa. Ita kuwa tana masa wani kallo tamkar wanda za a ce ke ta sa gudu. A cikin wani daddaɗan muryarsa ya ce, "Hauwa, Hauwa." Ta ce, "Yallaɓai, ya aka yi ne?" To ai na ji ne gaba ɗaya kin wani fita a hayyacinki. Irin wannan magiyan haba dan Allah. Ai sai ki bani kunya. Wallahi yallaɓai ba haka ba ne. Kawai ji na yi gaba ɗaya wallahi tallahi yallaɓai wutsiyarka gaba ɗaya ta wani min yawa. Ka san fa ni ba wai harkar nan yin ta nake yi ba. Wallahi yallaɓai idan ban da kai da waye ne? Kun yi kenan ko mutum uku zuwa huɗu wallahi wanda nake ba ma kaina. Kuma su ma wallahi na daina ba su tsawon shekara guda kenan. Ban ƙara yin wannan aikin ba tun da in samu aiki a wannan kamfanin. Wallahi idan ban da kai yanzu yallaɓai da ka kawo min buƙatanka. Shi saka shikenan na ji kin min halacci. Dan ƙara miki kuɗi ma kin ji akan abun da nace zan baki. Zan baki kuɗi mai tsoka. Shikenan yallaɓai, amma dai ban da yau don Allah ka bari tukunna in samu ɗan gamsuwa. Shikenan ba komai. Yanzu dai mu je muyi wanka. In ya so daga bisani duk abin da ya dace sai muyi. Kai kawai ta gyaɗa masa alaman ta yadda. Hannunta ya kama ya riƙo, ya sa hannunsa a ƙugunta ya riƙe ta. Ba su zame ko ina ba sai toilet na cikin ofis nasa. Suna zuwa kuwa ya sa musu ruwa a bahon wanka. Ɗaukan ta ya sa ta a ciki yana gasa mata ƙasanta tana ɗan tsalle tana ihu tana "Ah! Ah! Wayyo Allah yallaɓai. Yallaɓai wayyo Allah. Ah! Yallaɓai." Shikenan haba. Kawai fa so nake in miki gata. Kai kawai take gyaɗa masa alaman eh ta shina amma don Allah ya mata hankali. Sai da ya mata wanka sosai. A wajen wankan ma ba ƙaramin wasa yayi da dukiyar fulaninta ba. Wato kayan marmarinta kenan. Ya gama mammatsawa kafin nan ya samu ya gama mata wankanta sosai. Shi ma ya samu ya yi wankan ta taimaka masa. Suka ɗauro tawul gaba ɗayan suka dawo kan dining suka zauna. Ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, cikina gaba ɗaya a rarake yake." Yunwa kuma? Haba yunwa. Wallahi yunwa nake ji yallaɓai. Cikina kaf ya rarake. Shikenan ba damuwa. Bari in kawo miki abinci. Da kanshi ya shiga cikin wani ɗan ɗaki ya fito mata da abinci a cikin wani roba ya ajiye mata ga drinks ga kuma da kuma ya bata ya ce, "To gashi ki ci ki sha ko?" Kai kawai ta gyaɗa masa har ila yau don bakinta ya yi nauyi ta kasa buɗe su ta yi magana. Allah sarki wannan kenan. Gefen Ismail kuwa yadda yake ƙwaƙuban Zawa, gaskiya Zawa babu laifi ta kira sunan Yesu nan ya fi baki miliyan, amma Ismail ko a jikinsa shi bai ma kula ta ba. Kawai shi ya samu gamsuwarsa ne kawai. Dan ta yi ihun da ya kai a ce a wajen ofis ɗinsa ma an ji ihun ɗin. Amma ina ko a jikinsa don ganin ya yi cewa idan zai ɗaga ta zai shiga damuwa sannan zai iya shiga hakkin kansa da kansa. Dan so yake ya samu gamsuwa sosai 100% kafin nan ya ɗaga ta. Abin da ya ayyana kenan a cikin ransa. Ya yi niyya ne ko me zai faru sai ya samu gamsuwan da yake so a tattare da ita. Idan ba haka ba, ba ɗaga ta zai yi ba. Kuma hakan aka yi, ya yi nasara domin ya samu dukkan abin da yake so tattare da Zawa. Alƙawarin kuɗi ya mata masu tarin yawa akan cewa ta dinga biya masa buƙatansa. Shi kuma ya alƙawari in dai kuɗi ne ba ta da matsala tunda ta san cewa kamfanin nan Kamfanin su ne shi da abokinsa, ba ma kamfanin mahaifinsa ba, shi da abokinsa ne. Ta ce ba damuwa yallaɓai, wallahi yallaɓai da ka same ni mai riƙon amana da kuma biyayya da kuma son kashe maka ƙishin ka in Allah ya yarda ranka ya daɗe. Shikenan babu damuwa. Shi ma bayan ya gama sussuka ta ne ya gama a'auna mata wutsiya yadda ya kamata, ya sallame ta. Ita kan Zawa da yake ananiya ne, ko wankan kirki ma bata iya ba, kawai dai ta wanke jikinta inda maniyyi ya ɓata, ta sa kayan da ta fito abunta. Shi ko Ismail yana zaune a ofis nasa, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana ta tunanin yanayin yadda ya sha daɗi tare da Zawa. Bayan ya gama kenan, ya ji wayarsa na ringing, yana ɗagawa ko ya kalla abokinsa wato Mudansir. Ɗagawa ya ce hello abokina, ya aka yi ne? Kai lafiya ƙalau. To ya labari? Kai abokina ai labari ya tafi yadda ya kamata. To ya ta baka haɗin kai ba? Haba tuni ma an wuce wajen ɗin. Haba ai na shi na ai. Allah sarki wannan kenan. Su kuma gefen magulmatan ofis kuwa wato Isiyaka da Badamasi, sai kuma Aisha, sai Asma'u, sai kuma Godiya. Suna nan ana zaune ana ta faman gulma. Ni kan anya kaza kaza, kowa ce wannan ce wannan. Godiya ta ce to ma ina ruwanku ne? Suna da daman yin haka ba saboda kowannensu babu wanda bai haura 18 years ba. Idan ma sun yi sex ne a tsakaninsu, ku meye problem naku ku da su? Eh, wannan gulma irin naku nan wallahi sai a hankali wallahi. Kuna ta gulman su hakan nan, in dai ba za ku iya faɗan abin da kuke faɗa a gabansu ba, wallahi ya zama gulma. Kuma wallahi ni ba tare da ku wallahi. I will not among you gaskiya wallahi tallahi. I'm swear. Aisha ne ta kalle ta, ta wani matsa baki irin nasu na mata, ta wani gantsare mata baki. Ita ma Asma'u ta ce naki ake ji. Yar banza, ki ce dai ke ma kina da buƙata ne kawai shine ba wannan 'yancin sunan. Ki ce ke ma kina so kawai shine. Amma mene a ciki? Suna cikin maganar nan kenan sai ga Ismail da Mudansir sun fito cikin kayansu iri ɗaya suna taku tamkar kaman ba su ba. Ismail ne ya ce to mu da mu je unguwa, in lokacin tashi a ofis yayi in ba mu dawo ba sai a tashi kawai a haɗa lissafi a kulle ofis, mu mun shige, in mun dawo to ma mu dawo shikenan mun riga mun sallame ku. Okay sir, kowanne ya bashi ansa jikin shi na rawa. Suka wuce abin suna zuwa suka shiga mota suka tafa. Kai abokina gaskiya muna buroba fa. Kai dai bari kawai, ai harƙalla na tafiya yadda ya kamata. Kai da Allah bari kawai. Wallahi yarinyar nan na gaya maka abokina da ta bani haɗin kai. Ai abokina ba a cewa komai. Allah ka bari kawai. Wallahi da na zura mata burana da na shiga ciki na mule. Hai abokina ni kaɗai na san me na ji wallahi. Allah abokina wai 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 wai. Wallahi ni kaɗai na san me na ji. Ni kaɗai na san abin da na ji. Ba a magana kawai. Yarinyar nan babu komai, akwai ni'ima a jikinta. Ga ƙamshi, ga daɗi, ga iya salo, ga iya kisisina. Kai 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 ba a magana. Ai bari in gaya maka ni kuma nawa. Yadda ta bani haɗin kai na soma shiganta. Allah ina jin wani kala. Ai baka shina ba sai da na tambaye ta. Wai ni kan irin wannan daɗin kin nan, ya matata kuma bata kai ki daɗi ba? Ta ce ai sirrin shine Islamic chemist. Islamic chemist. Muddin ka je Islamic chemist da matanka aka haɗa ta. Ha ha ha. Kai dai bari kawai. Ai abubuwa suna nan suna ta dabo a ƙasa. Shikenan babu damuwa. Za mu je in sha Allah. Duk abin da ya kamata mu yi za mu yi. Shikenan ba komai. Haka suka wuce gida abunsu. Kowanne ya zame gidan shi. Babu wanda ya je gidan wani. Don kowa so yake je ya tarar da abun da yake gida yake jiransa. Don kowanne matansa ta masa miss call ya fi a ƙirga. Amma babu wanda ya picking na call ɗin. Allah sarki wannan kenan. Gefen Isiyaka kuwa da Badamasi. Badamasi ne ya ce abokina ni fa wallahi yarinyar nan ta tafi in Godiya. Saboda haka mu je mu samu Aisha mana da Asma'u. Wallahi ina ga yaran nan 'yan hannu ne. Za su iya ba mu haɗin kai. Anya kana gani kuwa? Allah kuwa wallahi mu gwada ka gani. To shikenan ba damuwa. Bari in mun tashi da mu gwada musu maganan cewa muna so anjima mu in ka gane ai. Shikenan ba komai. Misalin ƙarfe 5:30 An yi shirye-shiryen kulle ofis, an kulle ofis. Bayan sun fito kenan kowa zai wuce gida. Dama Godiya kan ta wuce tun 4:30. Ƙarfe 5:30 yanzu kuma an tashi a ofis, sauran ma za su shige. Isiyaka ne ya ce ma Asma'u, da Allah in ba ki damu ba, ina son ganin ki anjima da daddare. Da daddare kuma kamar ƙarfe nawa? Eh, kamar ƙarfe 8 hakan nan. Ba ki jima ba, kin yi kenan zuwa ƙarfe 10 dan sallame ki. Lafiya ko? A lafiya ba komai wallahi. Sannan kuma ina son ganin ki ne duka har da kike har da Aisha da kuma abokina Badamasi. Saboda akwai abin da muke so mu ɗan tattauna ne. To shikenan babu komai. Zuwa anjima dai insha Allahu sai na ji ka. Ba kana da layi na ba? Eh, ina da shi. Ok, to shikenan babu komai. Haka kowanne ya watse zuciyarsa fal tambaya. To su kuma wannan gayun ɗin mene cewa suna neman mu? To Allah sa dai lafiya. To shikenan sai dai mun gani. Allah sarki. Wannan kenan. Gefen Mudansir kuwa da Ismail kowanne zuciyarsa na dukan tara-tara. Haka kowanne ya zame gidansa. Mudansir ne ya fara zuwa gida, yana zuwa da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum Hajiya Zainab, tauraruwar mata kenan. Hadirin sama sha kallo, gimbiya sarautar mata. Sai kirari yake yi mata, amma tana da ke ta ɓata rai, tamkar wanda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Ƙarisowa ya je ya zube a gabanta ya ce, haba 'yan matana, me yake faruwa? Wa taɓa min ke ne 'yan matana? Ta masa wani kallon sama da ƙasa, ya ce to ikon Allah, yau kuma irin wannan hararan ɗin. Ƙarisawa ya yi, ya je ya zauna ya sa hannu ya ɗan riƙo mata ƙugun da ta ce don Allah sake ni, don Allah ka sake ni, ni ba na son wulaƙanci, ka sake ni don Allah, ba na so, ka sake ni. A hankali ya juyo ta gabanta yana wani hawayen shagwaɓa. Don Allah ki yi haƙuri mana, kin san me ya ajiye ni a ofis ne, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba na son ganin ɓacin ranki. Haba baby na, haba shaleleta, haba autar mata. Tsuka ta tashi abunta ta wuce ɗaki dai ta kwanta tana fama wani rusan kuka. Idan hankalin Mudansir ya yi dubu to ya tashi. Haka yake tunanin to me yake faruwa da yarinyar nan take wannan kuka haka. Hankalin shi ya tashi matuƙa gaya. Zuwa ɗakin yayi shi ma yana zuwa ya fara rage kayan jikin shi. Ya haura daga shi sai boxer ya ɗaga ta ɗora ta a wannan ƙirjin nasa mai tarin yalwan gashi. Hannunta ya ɗauka ya ɗora a kan ƙirjinsa. Ta ji wani kala a hannunta. A zabure ta ɗaso tana ganin yanayin ƙirjinsa da ya buɗe. Sannan ta kalla inda hannunta ya sauka. Wani ajiyan zuciya ta sauke ta ce, me haka? Me ya faru? Naka bani tsoro. Allah sarki, duka duka ne ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode.